Fitaccen mai ba da umarni a masana'antar fina-finai ta Hausa, wato Kannywood, Hassan Giggs, ko kuma a ce Darakta Hassan Giggs, wanda ya yi fice wajen ba da umarni akan fina-finai irin na siddabaru ta hanyar amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa, ya bayyana cewa masana'antar Kannywood na samun ci gaba sosai fiye da yadda take a baya. Darakta Hassan Giggs ya bayyana hakan ne a wata zantawar da suka yi da wakilinmu dangane da harkar fim a yanzu, inda ya fara da cewa masana'antar Kannywood a yanzu kuma ko kuma a yanzu kamar haka dai jaririya ce, sai an yi haƙuri wajen renanta, amma duk da haka ana kan samun ci gaba fiye da tunanin mai tunani. Sannan kuma ana da duk wasu kyamarori da na'urori da ake da buƙata na amfani a halin yanzu waɗanda za su iya yin aikin da ake so, sai dai ya danganta da irin kuɗin da mai aikin zai sanya. Hakan ne kaɗai zai ba da tasiri ga yanayin aikinsa idan an zo yi.
Kuji abun Khadija Abba Ganana zana sa.
Daraktan ya ba da misali da lokacin da ya ɗauki fim ɗinsa, wato mai suna Sadauki, sun samu manyan kyamarori da aka yi aiki da su saboda babban fim ne kuma an kashe kuɗi sosai tare da manyan jarumai kamar su Adam A. Zango, Fati Washa da Abdul N. Sharif da shauransu. Amma Darakta Hassan Giggs na kyautata zaton cewa nan gaba kaɗan akwai kyamarorin da za su kawo a fara amfani da su, irin su Red Epic, irin su Red Dragon, sannan Black Mark da dai shauransu idan Allah ya ba da iko.
Idan ba karatu aiki a gurina.
Sai muka tambayi daraktan shin ya yake kallon masana'antar shirin fina-finai ta Kannywood a ɓangaren ci gaba, sai ya amsa mana da cewa insha Allahu nan da wasu shekaru kaɗan muna sa ran za mu iya fara gogayya da masana'antun fina-finai na ƙasashen waje, saboda muna da mutane waɗanda suke da ƙwazo da kuma ɗaukar sana'ar da muhimmanci. A yanzu dai muna buƙatar masu ilimi ne da masu hannu da shuni da suke sa hannun jari sosai akan harkar, kuma da su shigo cikin masana'antar su ƙara tallafa mana, domin tana ciyar da aƙalla mutane miliyan 5 waɗanda ke ciki da wajen masana'antar, in ji daraktan.
Illa a gurina, kar a ba ku ƙwaya don yaƙar juna.
Tambaya ta ƙarshe da muka yi wa daraktan akan yadda yake ganin rayuwar 'yan fim akan social media. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya amsa mana cikin raha da nishaɗi, inda yake cewa kowace masana'anta tana da nata salon tafiya, kuma social media an yi shi ne domin kasuwanci, kowa ya zo ya tallata hajarsa da shauransu. Akwai rashin fahimta na dalilin amfani da ita, amma yanzu an fara samun nasara, ana zama daidai, kowa na fahimtar dalilin amfani da social media da yake ba waje ne na cin mutuncin juna ba, an yi shi ne domin sada zumunci da neman kuɗi ga duk wanda ya fahimta. Akwai mutanen da suka yi kuɗi da social media, kuma akwai manyan mutane da baka taɓa zato ba a dandalin social media, suna ganin komai, in ji Darakta Hassan Giggs.
Banza shi ke kawo barna. 'Yan mata kan kuna gurfana.
Kar da ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa a tashar taku ɗaya tilo, wato Taskar Al'umma, domin haka ne kurum zai ke baku dama wato na sanin abin da ake damawa a kafafen sada zumunta da kuma labarai na duniya gami da Kannywood baki ɗaya. A huta lafiya daga Taskar Al'umma.